سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Yau insha Allah za mu ci gaba don mun fara farillan alwala a wannan littafi mai albarka a Ƙurɗabi. Mun yi darasi huɗu, insha Allah yau za mu tashi a darasi na biyar, wanda shi ne awwalu hanniyatu wal ma'u tahiru min rakidin aw sa'ilin aw qadir, wa salisul fara'id al mazkura ghasl jami'il wasil al mastura, wa rabi'ul mafrud fasma minni ghasl al yadaini ma al mirfaqaini, wal kamisul masu bi kulli ra'si limalikin la li jami'in nasi, wa ghasluka rijlaini fardun sadisu, wasabi'ul fawr wa anta jalisu, wal jasadu dahiru zada al abhari fa huwa idan saminuha bin nazari. Wayannan su ne ya ce farillan alwala. Na farkon niyya. Wannan zai yana bayani ne akan yadda Malikiya ita adadin abun da ta fahimta na farillan alwala kenan. Na farko da gaske akwai niyya. Sannan niyyan nan in babu shi, su gani suke in ka je ka yi alwala ka yi sallah ba tare da niyyan alwalan ba, saboda haka alwalan ba ta yi ba kenan, sallan ma ba ta yi ba. Ina ne aka samu hujjancin niyya yana ciki? Shine kamar yadda shi mai littafin ya faɗa tun farko, yadda wato ya ce fara'idul wudu'i sab'u jariya, guda bakwai ne, amma suna gudana, suna ƙaruwa su wuce bakwai. Wakila fiha innaha samaniya, wasu malamai suka ce takwas ne. Wakila sittu, wasu kuma suka ce shida ne inda ba'adin nasu, shashin wasu malamai. Wakila kamsu, wasu kuma suka ce biyar ne inda zir kiyasi. Wannan sun yi kiyasin su ne daga cikin Qur'ani, inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, wanke fiskokin ku, wa aydiyakum ila almarafiqi, ku wanke hannayenku zuwa idon sawu, zuwa gwiwan hannu. Wamsahu bi ru'usikum, ku wanke, ku shafi kayukanku, wa arjulakum ila al-ka'bayn, da kafafunku kuma zuwa idon sawu. To Qur'ani ya kawo guda huɗu. Yace malamai sun yi ittifaqi gaba ɗayansu, dukka wata masaba, farillai guda huɗu wayannan wajibi ne domin a Qur'ani suka zo. To na biyar fa, Malikiya ita ta fahimta, ai manzon Allah ya ce innamal a'malu binniyati, duk wani aiki ba zai samu karɓuwa ba in dai na ibada ne sai da niyya. Saboda haka shine wakila kansu inda zil kiyasi, wanda suka yi kiyasi daga Qur'ani zuwa hadisi sun samu guda biyar. Amma su kuma Malikiya wato guda bakwai ne, amma suna iya wuce bakwai, domin inda suka je har takwas duka a cikin Malikiya ne. Malaman da suka tafi cewa farilan alwala guda takwas ne a duka cikin Malikiya ne. Ya ce awwalu hanniyatu, na farko niyya. To daman ga inda muka samo niyya daga cikin farillan alwala ne, wato daga cikin hadisi ne inda manzo Allah ya ce innamal a'malu binniyati. To wannan kenan. To a Malikiya wal ma'u dahiru, akwai ruwa mai tsarki. Ruwan nan kuma ya zamanto min rakidin, ruwa tsayayye ne, au sa'ilin, ko kuma mai gudu a ƙasa, au ƙadir, ko mai ɗigowa daga sama. Dole sai ya zama mai tsarki. Wani irin tsarki ne suke nufi? Suka ce ai almutlaqu shine sakakken ruwa wanda da yake ɗauke da irin siffofin da ruwa yake ɗauke da shi. Sannan kar ya zo ya haɗu da Abinda ba a saba ganinsa tare da ruwa ba. Nau'ukansa guda uku a samu, nau'insa guda uku, nau'insa guda uku shine launinsa, launin ruwan kada ya canza, ɗanɗanon ruwan kada ya canza, sannan wato ƙanshin ruwan kada ya canza, ya tsaya a matsayinsa na ruwa. To wannan shi ma Malikiya ce ta hau kan take da wannan fahimta. Illa iyaka ita kanta ta ce wannan ruwan yanzu kaman ruwa ƙanshinsa ya canza, kawai ka ɗauki ruwa za ka yi alwala sai ka ji yana ƙanshin turare, gashi dai a zahirinsa bai canza ba amma ƙanshinsa ya canza. A wajen Malikiya wannan ruwa ba za a yi alwala da shi ba. Ruwa ne ka zo za ka yi alwala da shi sai ka ga ya zama kalan soɓo, ko kalan coke ko kalan Fanta ko wani abu. To a wajen Malikiya wannan ba za a aiki da shi ba domin launinsa ya canza. Sannan ka zo za ka yi aiki da ruwa, ka zo za ka yi aiki da ruwa sai ka ji, wato sai ka ga, sai ka ji ɗanɗanonsa ya canza, ka sa a bakinka sai ka ji ya yi zaƙi. To ba a san ruwa tare da ƙanshi da turare ba, ba sa zama waje ɗaya. Allah bai zaunar da ruwa da turare waje ɗaya ba, bai zaunar da ruwa da kalan soɓo ko Fanta ba, sannan bai zaunar da ruwa tare da siga ba ko zuma. To wayannan nau'o'i na ruwa guda uku in dai suka canza, to a wajen Malikiya ba za a aiki da shi ba, wajen galibi masabobin Ahli Sunna ba za a aiki da shi ba. Akwai wayanda suke da fahimtar cewa ruwa kowane iri ne, ko sabulu ne ya shiga ko me, kawai za a yi ibada da shi. To amma shi ne ɗahir kuma ɗahurun, yana da tsarki. Yanzu idan ruwa soɓo ya shiga cikinsa, mai tsarki ne ai, don ya taɓa riganka sai dai kawai ka wanke domin cire launin, amma ba wai don riga ba za ta yi sallah ba. Ruwan mai tsarki ne, amma fa ba zai yiwu ka shiga bayan gida da buta da shi ka ce za ka yi tsarki kuma da shi ba. Saboda haka mai tsarki ne amma ba zai tsarkakar ba. Da a ce fitsari zai taɓa jikinka ko jikin riganka, ba za ka ɗauko wannan ruwan da yake ɗauke da soɓo ko ruwan turare ko na siga ka zo ka ce za ka wanke wannan fitsarin. Ko ka wanke an daina ganin fitsarin, wannan rigar da ba za ta yi sallah ba, domin a wajen shari'a ba a ga fitsarin ba, amma dai bai kawar da najasan ba kuma. Saboda me? Saboda su galibi ahli sunna su a wajen su wannan siffofi da ruwa yake ɗauke da shi, to lalle in dai suka canza, to wannan ruwan mai tsarki ne amma ba zai tsarkakar ba, ba za a yi tsarki kake wani abu da shi ba, kamar fitsari ko kashi ko kuma wani abu mai kama da haka. Saboda haka suka ce ruwa wal ma'u dahir, ruwan mai tsarki, tsayayyen ruwa ne, au sa'ilin ko mai gudu, au qadir ko mai saukowa daga sama. Wa salisul fara'idil maskura, na uku daga cikin farillai da aka ambata. Yanzu mun samu guda biyu, gasul jami'il wajhi, farillan alwala na uku shine, kaga na farko niyya, na biyu ruwa mai tsarki wanda za ka yi alwala da shi, sannan na uku wankin fiska, kamar yadda Allah ya faɗa, faksulu wujuhakum, ku wanke fiskokinku. Saboda haka gasul jami'il wajhi lal mastura, amma banda mastura shine inda gashin saje ya zo ya rufe. Nan asali faɗin fiskanka daga kunne ne zuwa kunne. In dai ka zo za ka yi alwala, asalin inda za ka wanke tun daga kunnen ka nan zuwa kunne, tsayinta kuma daga mafitan gashi nan har zuwa haɓanka gaba ɗaya haɗe shi. To amma idan gashi ya fito a nan ya zama saje, yanzu faɗin fiskanka ya rabu, ya zama daga saje zuwa saje, inda dai ya zama wajibi ka wanke kenan. Sannan kuma idan gashin gemu ya fito, yanzu haɓanka banda ita, wanke wato fatar haɓanka banda ita, banda ita. Haka mai Izziya ya faɗa, da mai Risala da mai Askari, duk abin da suka faɗa kenan. Faɗin fiska wato banda mastura. Mastura shine yanzu nan gashi ya fito, to bayansa yanzu daga nan sunan wajen bayadu nan kenan. Wani zaka ga wajen ya fi fiskanka, ya fi fatan fiskanka fari, sunansa albayadu. Yanzu saje ya zo, Sai ya raba fiskan, wato nan daban, shi kuma asalin fiskan ka daban. Wannan wajen zaka gan shi fari sol daga kunnenka zuwa wannan gashin. To yanzu wannan ɗin, yanzu babu gashin ma a wajen, amma tun da saje ya zo ya yi shamaki tsakanin fiskanka da wannan wajen, to kawai yanzu shi ba wajibi ba ne. Shine lal mastura, banda inda gashi ya zo ya rufe. Sai wasu malamai suka ce wannan wajen kawai za a ɗan shafi sama saman gashin, amma yanzu shi ba wajibi ba ne. Haka haɓanka shi ma kawai sai dai ka shafi saman gemu kawai haka, amma wai ya taɓa gashinka, ya taɓa fatanka na ƙarƙashin gemunka, a'a. Sai dai kawai suka ce wato sai dai idan ana iya kallon fatanka a cikin gashin gemu, wato gemun naka ɗan ƙarami ne sosai kamar sabon fita, ana iya hango fatan, yanzu dole ne zaka wanke haɓanka gaba ɗaya. Shine lal mastura, a fiskan ka ɗin lal mastura, banda wato mastura shine inda wannan saje ya zo ya rufe. Sai ya ce wa rabi'ul, wasu kamar Sokoto suna cewa wajen farfaro nan ɗin kenan, ya fi fiskan ka fari, shine albayadu. Wa rabi'ul mafrudi fasma minni, shi wannan malami ya ce ka ji daga gare ni, farilla ta huɗu, gasalul yadaini, wanke hannaye, ma'al mirfaqaini, da gwiwan hannu. Wasu malaman sai ku ji sun ce ilal mirfaqaini, zuwa gwiwan hannu, wato in an je a tsaya. Wasu kuma sai su ce ma'al mirfaqaini, har da gwiwan hannu za a wanke. To magana Allah kuma yadda ya kawo a cikin Qur'ani ya ce wa aydiyakum ila, sai ya saka ila. Abinda ake nufi da wajen gwiwan hannun, an sai ila zuwa wajen, ko Bahaushe ne fassaran daban ne, ila daban, ma'a daban, wato ma'a tare, ila kuma zuwa. Sai kaga kenan idan hakan ake nufi, to kaman kalmar ma'a ɗin ita take ɗauke da a haɗa gwiwan hannu shi ma a wanke shi, kar daga ka zo gwiwan hannu ka tsaya kenan, in akwai inda bai samu ba to fa wajen lam'a ne. Saboda haka haka zaka dunkule hannunka ya zama nan ya samu ruwa, don duk inda bai samu ba to fa ban da shi. Shikenan. To yanzu yadda ya zo a Ƙur'ani ila, wannan wajen ma'a ne, lalle da gwiwan hannu shi ake nufi a wajen. Shi yasa wasu malaman sai ku dinga gani suna fassara wajen da ma'anan ma'a, kamar yadda mai wannan littafi ya kawo, wato gasalul yadaini, za a wanke hannayen amma ma'al mirfaqaini, tare da gwiwan hannu. Da za ku kula da kyau, wato in ba a rarrabe ba, gudun kar ka je ka samu matsala ya zama lam'a, shine gwiwan hannun nan fa yana cikin hannu, amma sai aka ce ma'a, sai da aka ce wa gasalul yadaini, a wanke hannu, sannan kuma ma'al, tare da gwiwan hannu. Domin a can Qur'ani da aka ce ila, ana nufi asalin inda zaka je ka tsaya. Domin aka ce maka hannu aka yi shiru, to fa yana ɗaukan har kafaɗan kare. To shi sa Allah sai ya gwada maka inda zaka yi, domin hannu ba a gama shi ban in aka maka shiru sai ka je ka faɗa. To amma da aka ce maka ila, wajen tsayuwanka, mirfaqaini, wato gwiwan hannu. To sai malamai suka fahimci cewa wato gwiwan hannu ha da shi, ha da shi. Saboda haka akwai naɗi naɗi a wajen, sai ka mai da hankali, musamman a lokacin hunturu, fatan mutum ta fi buƙatar ruwa. In baka wadata ruwa ba, lallai ba ko ina ne ruwa zai je ba. Saboda haka in ka zo wajen, saboda wannan naɗin sai ka saka, domin yana ba da matsala mai girman gaske wadda ya zo daga wajen manzon Allah hadisi cewa wailul lil aqabi minan nar, azaba wuta ta tabbata ga wanda suke barin lam'a in za su yi alwala, ba sa yawan mai da hankali a inda ake iya zargi ko ake iya samun cewa wajen ruwa ba zai isa ba, to sai suna da sakaci. To lalle ko idan kai sakacin, tun da ka ji wannan hadisin, to sai kai sakacin, to in abun ya faru, to kenan ka ɗauki wannan laifin. Saboda haka azaba ta wuta ta tabbata akan wayanda suke bari suke yin sakaci har lam'a yana samun su alwalansu. Dama dama dai in ga lam'an amma baka san da ita ba, kuma ba sakacin ka ba ne, amma kana da yawan sakacin rashin wadata ruwa inda ake zargi cewa wajen yana buƙatar a wadata shi da ruwa, kaman irin gwiwan hannun yana ciki, naɗi naɗin goshi. Shi yasa mai risala yake magana, wato za ka yi, za ka bi, ko har da mai Izziya yana magana, za ka bi naɗi naɗi na goshi, saboda wani za ka ga goshinsa akwai naɗi naɗi, to ya bi shi da ruwa a takame shi, shine naɗi naɗin goshi.
To duk inda ake zargi haka, ko da wankan janaba za a ga duk inda ake ga wajen lungu ne yana buƙata a wadata shi da ruwa, to ka bi shi, ka mai da hankali a kai, saboda kar ka tashi a cikin wailu lil aqabi minan nar, wanda suke da sakaci wajen wadata ruwa inda zai iya yiwuwa wato a samu lam'a wajen. Wal kamisul masu bi kulli rasi. Na biyar, shafan duka kai, duk kai a shafe shi. Wannan masaban Malikiya su haka suka fahimta. To Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kayukan. Su Malikiya sai suka ce abinda suka fahimta, wamsahu, ku shafi, bi ru'usikum, kayukanku. Sai suka fahimci cewa wato Allah yana nufi duka kayi. Shafi'iyya sai suka ce ba haka ba, su ba haka suka fahimci wannan ayan ba. Wannan ba'un din tana ba da ma'ana ne na tab'idiyya, shashi, wato sai tana ba da ma'anan wai shashin, ku shafi shashin kanku. Saboda haka a wajen shi ba shafi'e idan ya tashi ko wajen ƙiyin sannan ya taɓa da ruwa kawai, shikenan magana ta ƙare. Amma mu kuma da yake nan galibi mu Malikiya muke bi, sai ga mutum ya haka da hannayensa. Ai muna bin maganar Imamu Malik ne, shi da kansa abin da ya faɗa kenan. Saboda shi abin da ya fahimta, Allah da ya ce bir usikum, kayukanku, sai ya ce to su sun fahimci duka kai ne za a shafa. Saboda haka wannan Shafi'awa, sannan su kuma Hanafawa, su a wajen su ko ɗaya cikin ukun kayi dai a samu an shafe shi. Amma Malikiya ita ta ce duka kayi. Shi sa wannan mai littafin sai yake cewa wato wa kamisul masu bi kulli rasi li Malikin, Imamu Maliku da kansa abin da ya fara kenan. La li jami'i nasi, ba wai duka masabobin malaman duka masabobi su haka suka fahimta ba. Imamu Maliku shi da kansa abin da ya fahimta kenan. Wannan ɓangaren Malikiya kenan da shi Imam Malik din da kansa. Wa gasalu rijlaini fardun sadisu, wanke kafa wannan farilla ce ta shida a Qur'ani, kuma ita ce ta huɗu. To wannan wanke inda Allah yake cewa wato wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn, aya ce ta zo ta Qur'ani. To a nan sai ya ce lalle wanki kafa ɗin nan ilal ka'bayn har wato har zuwa wannan wato idan sawu. To wannan shi kuma masaban ahli sunna gaba ɗaya haka ta fahimta, wanke kafa ake. Amma akwai masabar da su ba su yarda da wannan ba. Shine don Allah ya ce wamsahu, ku shafi, bi ru'usikum, kayukan, sai a gaba sai ce wa arjula kum, da kafafuwan. Sai su wayancan masaban suka ce akwai wawul adab a wajen, shine wamsahu bi ru'usikum wa, wannan waw din to abin da zai biyo baya yana duk aikin da aka yi wa wancan na farkon, in dai waw ɗin nan ta zo, to abin da zai biyo bayan waw din, to duk abin da aka yi wa wancan na farkon to shi za a yi wa wannan. To su haka suka fahimta. To shikenan magana ce ta li'irabi. Sai aka ce ai Allah ya ce wato faksulu wujuha, ku wanke, fi'lul amri ne a wajen. Faksulu, ku wanke, wujuha, wujuhan nan fiskoki, inda zaka dubi ha'un din an masa fataha ne saboda shine maf'uli a wajen. Ina fa'ili? Antum, ku ne za ku yi, antum ku wanke, ku ne masu yin aikin. To shikenan wamsahu wa faksulu wujuhakum wa aidiya, wawun din ya zo, to shi sa aidiya dalun ɗin nan, yawun ɗin nan da zaka gan shi, zaka ga an masa fataha saboda wannan waw din, ai fiska an masa fataha ne, wujuha waw ya zo, to ya'un da ya zo gaban aidiya shi ma fataha aka masa saboda wannan waw din. To ana cikin tafiya a haka, lokacin da aka je kai shi kuma sai aka ce to wamsahu, yanzu ba can an ce faksulu ku wanke, nan kuma wamsahu ku shafa. Sai aka ce bi ru'usi, wannan ba'un din duk abin da ya biyo bayan ta dole za a masa kasara ne, za a masa jarra. Shine wamsahu bi ru'usi, kaga sinun din shine a ƙarshe kuma shi aka yi wa kisra. To yanzu da aka tafi gaba sai aka ce wa, sai aka saka wato kun ga abin da zai biyo wau, to shi ma irin wannan wasalin zai samu. Sai aka ce to wamsahu bi ru'usi kum wa arjula, to arjula lamun dinan fata aka masa.
To kuma gashi ru'usi shi sinun din kasara aka masa, kaga waw din ba ita ta yi aiki a wajen ba kenan. Sai malamai suka ce abun da ya faru, arjulan nan fataha aka yi wa lamun din arjula. To tunda fataha aka mata, wato adafin ya yi aiki ne da inda aka ce faksulu wujuha kum wa aidiya kum. Saboda haka ru'usi shi aikin karan kansa kawai yake, mai zaman kansa ne, ba wai yana alaka da kafa ba ne. Saboda haka a kira'o'in ma da aka samu daga wajen sahabbai kusan dukan su ƙwaya ɗaya ne kawai aka samu shazza, mutum ɗaya yake yin ta. Shine sai ce wato wa arjuli, sai ce wa arjuli, amma duka sauran kira'o'in wa arjula ne. Saboda yana maka adafin yana tare da fiska ne, aikin da za a yi wa fiska da kuma za a yi wa hannaye, to shine za a yi wa kafafuwa, domin wau ɗin yana alaka da wancan, baya alaka da kayi. Saboda haka su sai suka ce ba su yadda ba. To menene matsala? Matsalan shine galibi wanda suka rawa ba su san da hadisan ba ne, ba su san. To kaga sahabban da suka ga yanzu abun da ake buƙata, tunda mun samu saɓani, li'irabin da kuka yi su ba su yarda da shi ba, kira'ar da kuka kawo ba su ɗauke ta ba, wata suka ɗauka daban, to sai a bar wannan. Duka wannan bai zama mana kotu ba ko bai zama mana wajen da za a warware matsala ba ko, to sai a koma sai a duba a ga to ya manzon Allah yayi, sai a koma wajen sahabbai. Ba za a gane yadda manzon Allah yayi ba sai an koma wajen sahabbai. To inda aka san matsala, sahabban an koma wajen su, an je an ɗauko an samu manzon Allah wanke kafa yake. To amma to yanzu an koma wajen sahabban an samu manzon Allah wanke kafa yake. Ai ina ga kamar magana ta kare. To ba ta kare ba. Me yasa suka ƙi? Shine ba kowaye ba ne suke ɗaukan hadisinsa. Matsala ta ƙarshen kenan. Wanda zaka kawo ka ce wane ya rawaito ya ce ga yadda manzo Allah yake, to ba su yadda da hadisinsa ba. Bai wuce ka ce Abu Huraira ba, to ba su yadda da hadisinsa ba. Bai wuce ka ce sai na Abubakar ba, bai wuce ka ce ko sai na Umar, su ne galibi suke tare da manzo Allah, ko Aisha. To a cikin marawaita hadisi din su bakwai ne. A cikin su bakwai din Abu Huraira ne number one, kuma akwai Abdullahi Ibn Umar a ciki, akwai Aisha a ciki. To wayannan duka in suka kawo komin yawan hadisin da za su kawo, in guda 1000 ne, ko ɗaya ba za a ɗauka ba. Saboda haka sauran su ma kansu akwai kwakwashe. Kusan hadisi ma mafi yawa in dai ba ya zamanto ta wajen Ahlul Baiti ba, ahlul baitin ba na Ahlus sunna ba, don ahlul baitin Ahlus sunna daban, ahlul baitin su daban. Su a wajen Ahlus sunna ahlul baitin manzon Allah shine wa'anda yake dangantaka da su na jini, kamar yadda mu a wajen mu muke, to haka ake ɗaukar na manzon Allah. To amma su ma a wajen su haka yake, yadda kake su wane ne Ahlul Baiti yan cikin gidanku, family ɗinka, to duka a wajen su haka ne. Amma idan na manzo Allah ne shi daban ne, domin idan aka buɗe wannan ƙofa to Aisha ma fa za ta shiga, Hafsat ma za ta shiga, da yawa akwai wanda ba za a ɗauki hadisin su ba, su ma kuma za su shiga. Saboda haka ahlul baitin ka kai yanzu da kake Najeriya ko waye kai, ka yarda duka dangin ka na jini so wa'annan family ka ne. Amma in aka koma wajen manzo Allah domin za a ɗauko ibada a wajen, to shi kuma daban ne. Sai a ce iya wa'annan wanda suka shiga cikin bargo su ne kawai, shi manzon Allah da jikokinsa, da wato da jikokinsa ƴaƴan Fatima su ne kadai ahlul aba'i kama qad ja'ana al-kabaru, in ji mai Burda, ahlul aba'i kama qad ja'ana al-kabaru shine wa'anda aka lulluɓe a bargo. Ai sabon manzon Allah abin da ba a sani ba shine matsayin su daban-daban ne. In ka shiga ta wancan wajen, wani wajen ba za a same ka ba, in ka shiga ta can, ta wani wajen ba za a same ka ba. Haka ne. Yanzu idan ka ce ahlul baitin a cikin mubashiruna bil janna ashara gaba ɗaya, ina family manzon Allah a ciki? Hamza babban manzon Allah ne, baya ciki. Abbasu babban manzon Allah ne, baya ciki. Saboda haka sabon manzon Allah kowa da baiwansa, kowa da damar da Allah ya bashi. Lokacin da ake irga munafukai, aka gaya sai na Umar, ya tambaya ya ce akwai ni, aka ce babu. To wanda ya kawo wannan hadisin shi ma ba za a karɓi hadisin sa ba, don ya ce sai na Umar ba munafiki ba ne. Ko ana karɓa hadisin ka, in ka yadda ka buɗe baki ka yadda wani daga ciki, ba za a karɓa ba. To in dai har da a ce duka su ma ahli sunna za su juye su ce irin wannan za su yi addini kan, to kenan ma yanzu da ba musuluncin ake ba, wani abun daban ake. To abubuwan haka suke. To shikenan, don haka a game da wankin kafa ɗin nan, lalle matsalar da aka samu kenan. An koma an ga ayar Aya da hadisi, ayan bata kuɓutar da mu ba, bata warware mana matsalan ba, sai aka ce to a koma wajen sahabbai a tambaye su ya manzo Allah dai. Aka koma aka tambayan, suka faɗa ga yadda yayi. To da suka faɗi ga yadda yayi, to ba za ka karɓi hadisan su ba. To ba ya za ka yi da mutum yanzu? Aƙalla tunda an yi haka, akwai wata tambaya da ya kamata ka sake. To tunda an yi haka, yanzu idan mutum, zan muku tambaya, idan mutum kai da ka yadda cewa wanke kafa za a yi, shi kuma sai ya shafa ya zo zai ja ku sallah, za ka bi shi? Tambayan ku nake. Eh, ba za a bi shi ba saboda me? Eh, shafa ka yayi. Eh, to ai to shi a wajensa alwala yayi, ai ya cika ta, ai ya saba karantarwar manzo Allah. Eh, ya saba aikin manzo Allah. Eh, na ya saba wa sunna, shi yasa ba za a bi shi ba. To saba wa sunnan kamar yaya? Eh, na to saba wa sunna fa yana ɗauka abu guda biyu. Ɗaya shine ka sani, ka san ba daidai kake yi ba daban, kana da dalilinka da ka riƙe a wajen shari'a, shi wannan daban. Dalilin amma kuskure ne, amma ba daidai ba ne. Amma wanda ya yi da gangan shi hukuncinsa daban, wanda ya riƙe a kan shi haka ya fahimta shi ma hukuncinsa daban. Yanzu bari muku wani misali. Yanzu mutum idan ya auri mata sama da huɗu suka kai biyar ko shida, sai aka tambaye shi me dalili, ya ce shi abin da ya fahimta a addini kamar ba a ƙayyade aka ce sai kaza ba. To duka 'ya'yan nan da ya haifa, duk matan nan shida yanzu sun haihu 'ya'yansa ne. Amma da an samu ba zai bi ba ne, to wayannan guda biyu da ya ƙaro ɗin, 'ya'yan ba 'ya'yansa ba ne, matan kuma zina yake da su. To riƙe hujja, yanzu tsohon nan da aka yi shari'a da shi, Baba Bello mai mata 86 nan, ai 'ya'yan guda 170 ne, mata kuma guda nawa? 86, har ya ƙara 10 ma suka zama 96. 'Ya'yan a shari'ar musulunci duka nasa ne yayi, kuma duk za su ci gadonsa. Saboda me? Ya ce shi duk abin da Ƙur'ani ya zo da shi bai ga inda aka ƙayyade ba. To wannan dalili da ya riƙe, to dalili ya riƙe amma kuskure. To da aka zauna aka yi muƙabala da shi, aka kada shi, to yanzu aka ce to sai ya ɗauki guda huɗu, ya zaɓi guda huɗu a cikinsu. Idan ya zaɓi guda huɗu, to duka sauran 'ya'ya kan karkab za su ci gado. To amma daga yanzu idan ya yadda ya ce za su wuce huɗu, yanzu za a masa hukuncin jefewa don mazinaci ne. Amma a da ba za a masa ba saboda ya riƙe dalili. Saboda haka yanzu wayannan shi ma mai shafa da gangan ne yake yi ko kuma wato bisa kuskure ne. To aƙalla kai dai karan kanka, kai da zaka bi shi, ko da gangan ne ko kuskure ne, sai zo zai zaka sallah, sai kuka ce ba za ku bi shi ba don ya saba sunna. Sai na ce to wani irin sabawa? Shine na warware muku hanyoyin sabawan ga suna. To wani irin sabawa ne ya sa ba za ka bi shi ba? Ba mai ansa? Ta shubuha. Son zuciya kenan. To idan ba za ka bi shi ba, in ba za ka bi shi ba, ni dai abin da na fi gani, kai ka ɗauke shi in dai ta shubuha ne, kenan bai cika alwala ba. Ai shi ne ko malam? Lam'a ya bari ai a wajenka. To amma idan lam'a ya bari, idan ya yi shafan yana wanke kafa kuma daga baya. Eh? Na? Wankewa yake. Sun ce wannan wankin kwaskwarima ne. Eh? Na? To, kace ba alwala ba ne, kai dai shafan da shi yayi a matsayin ibada. Kwaskwarima kuma wannan shi ba ibada ba ne. Saboda haka kenan a wajen ka bai cika alwala ba. To ka ji bambancin ahlus sunna da wanda shi mai irin wannan ra'ayi. Ko da yayi shafa, kai ahlus sunna, kai a wajen ka shi mai shubuha ne. Sannan da ya ƙarisa shafan, ai da ya shafan sai ya wanke kafar. Amma wannan wai suna cewa tsafta ne. To shi wannan a wajen ka kai ahli sunna lalle bai cika alwala ba. Saboda haka in dai har zaka bi shi sallah, to zaka bi wannan wanda kaga ya zo ya yi shafa ko kuma wato bai ma wanke kafarsa ba ko kuma ya bar laɓa.
In dai kaga limamin ka ya bar lam'a, ya kamata ka gaya masa. In ya gani yaki, to fa bai kamata ka bi shi ba. To kaga wancan nasan ya mafi ƙarfin lam'a, tunda abin da ya bari nan ya kusan gaba guda ai. Shine wata ran kawai a kasuwa limamin mu yayi tafiya, sai wanda zai ja mu kuma shafa yake. Ni na san me aqidan shafa ne, amma ban sani ba, ban san shafan yake ba, amma me aqidan shafa na je na tambayi makwabcin, sai ce shafa yake. Sai na gaya wa wani, na ce mutumin nan fa shafa yake. Ya ce ba wani damuwa. Na ce to kun ga wasa da ibada ke. Maganar da ake yi fa, in kai ka sani mutum lam'a yake da shi, abun da ya shafi limamin ka fa ya shafe ka, abun da ya shafi limamin ka ya shafe ka, in dai da sanin. Saboda haka a gaskiya akwai wasa da ibada a wani wajen. To in dai haka ne, kai ma kar ka cika alwalan mana, tunda dai kai gani kake in ka bar lam'a da saninka, in ka zo kai sallah, sallah bata karbu ba. To ya in wani ne ya bari kuma shine kuma limamin ka, kuma shi ta karbu? In fa tasa bata karbu ba kuma dukan ku kun san abin da zai hana ta karbuwa, ka bi shi, to dukan ku haka kuke. To saboda haka a wannan waje gaskiya a kula da kyau, wasa da ibada ne kawai, wasa da ibada ne. In mutum ya Musa, ya zo a zauna, ya zo a fahimci juna, tunda an turo mu mu zo mu yi addini nan iri ɗaya ne. Sannan abinda muke da saɓani tsakanin mu, mu zauna mu fahimta, shine kawai. Kuma in za a yi zaman, ka yadda cewa ni hadisan da zan kawo wancan ko sahabai ne, duka sahabai ne a wajena, shine kawai. Su sahabban wato da yawa akwai wanda ba su gane cewa akwai fa wanda manzo Allah ya rayu da su ba sahabbai ba ne. To sai suna ɗauko su, sai suna jefa su a ciki. Duk munafukan nan da ake lissafawa karkab da aka gaya wa Usama kenan ko guda 30, babu musulmi a cikin su ko guda ɗaya. Amma kuma sallan nan tare za ku yaƙi nan da su za a je. Amma wannan munafurcin, musuluncin a baki ne, bai shiga zuciya ba. Shi kuma dokar musulunci ya shiga zuciya. Wato musulunci in dai a zuciya akwai shi, ko fa baki bai ɗauka ba, in dai har a cikin zuciya akwai shi, babu wani damuwa. Amma ya zama iya baki bai shiga zuciya ba, wannan shine damuwa. Shikenan. Ai ana iya jefa musulmi a wani yanayin kwatan kai wanda in aka ya kai ga furta abun da bai dace ba, wadda da a ce zuciyarsa ba haka take ba, ya zama kafiri. Amma ne zuciyarsa tana cike da imani, wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Saboda haka yanzu kaman wayanda waya su Abdullahi ibn Ubay bin Salul ba sahabbai ba ne. Ka'idan sahabi shine man asha ma annabi sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi wa mata ala islam, wanda ya rayu da manzon Allah. In aka ce gani, definition da ake ba da wanda ya ga manzon Allah, abin da yasa aka ajiye wannan definition din a gefe, aka ɗauko wanda ya rayu da shi. Da malaman mustalahul hadith da yawa suna yawan kawowa man ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa wannan definition din, tarifi na sahabi, shi wannan an cire shi saboda ai akwai makaho, akwai makafi. Yanzu Abdullahi ibn Ummi Maktum makaho ne. In ka ce wanda ya ga manzon Allah, to ya gan shi ne? To zaka cire shi cikin sahabbai? To wanda ya rayu da manzon Allah, ya yi imani da shi, wa mata alal islam, kuma ya mutu a musulunci, wato bai yi ridda ba fa, to shine sahabi. To yanzu Abdullahi ibn Ubay bin Salul ya rayu da manzon Allah, ya yi imani amma a baki, a zuciyarsa kafira ce. To kaga ya wannan sharuɗa guda uku kuma dole sai ka cika su: ka rayu da shi, ka yi imani da shi, kuma ka mutu a musulunci. To shi ya saba, ya rayu da shi amma bai yi imani da manzo Allah ba, bai kuma mutu yana mai imani da manzo Allah ba. To ta yaya aka yi zama sahabi? Lokacin da ya mutu, me Allah ya ce? Ya ce la taqum, wato la tusalli ala ahadin minhum mata abada wa la taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa matu wa hum fasiqun. Kar ka sake, ya je zai wa Abdullahi ibn Ubay bin Salul sallah ne, saboda jama'a su suna ganin sahabi ne. Sai Allah ya sauke aya: kar ka sake tsayuwa kabarin wani su, kar ka ce zaka musu sallah, domin sun kafirce, sun kuma mutu suna fasikai. To Allah da kansa, wannan Abdullahi ibn Ubay bin Salul da shi da mabiyansa, haka Allah ya sauke ayar, ba sahabi ba ne. To don haka in ka ɗauko Kar ka yi tsamman wai duka waɗanda ka gansu tare da manzo Allah sun zo sun gwada cewa kamar su sahabbai ne. To idan aka bi aka samu aikinka ya shiga cikin na munafukai, kai ba sahabi ba ne. To da irin wannan sai suke ɗauka, sai su kawo, sai su shigo maka da shigowa, kai da baka sani wai kai tsamman sai su rikita ka. Ba haka ba ne, ba kowaye ba ne sahabi. Saboda haka ya ce wasabi'u na bakwai alfauru, a gaggauta. Suka ce menene fauru? Shine ya zamo gaban nan na wanke hannuna, kar na je na fara alwala na wanke fuska na, na zo na wanke hannuna, kar in je in kama wasu shungulla har hannuna din ya bushe sannan na dawo. To an samu tafriqul mutafahish, rabawa mai rata wanda ya ba da tazara. To wannan bai zamo an cire fauru. To tunda fauru a wajen Malikiya fauru wajibi ne, to fauru din ba a same shi ba yanzu, saboda inda zan zo in dora din ya bushe. Amma da a ce wani abu na yi kafin nan hannuna din ya bushe zan zo in yi shafan kai, to da na zo zan yi shafan kai hannuna bai bushe ba, shikenan babu damuwa, fauru yana nan har yanzu. Amma in an rasa shi shine na da zan yi shafan kai amma hannuna da na wanke ya bushe, yanzu an cire fauru. To a wajen Malikiya fauru wajibi ne, tunda an cire wannan wajibin alwala ta rushe, sai dai a sake ta daga ƙasa. Saboda haka wasabi'u alfauru, na bakwai gaggautawa. Anta jalisun, kana zaune a wajen baka tashi ba, kila shagon provision kake da shi, an zo za a sayi kaya, ka wanke fuskar ka, ka wanke hannunka, sai mai sayan omo ya zo, ka tashi kana bashi omo, sai mai sayan siga ma ya zo, haka haka suka wannan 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 shine har hannunka ya bushe. To idan ka dawo in dai ya bushe tun da ka cire fauru, to lalle zaka sake alwala ne. Haka yake a masaban Malikiya, don fauru wajibi ne. Ina so in kawo ku gani cewa ba akwai waɗanda su ba su yarda akwai su fauru su niyya duk ba su yarda da su ba. Shikenan sai ya ce wal jasadu dahiru, a lokacin da za ka yi alwala ƙa'ida ya zama jikinka mai tsarki ne. Wato kila an yadda ka yi alwala amma ba janaba a jikinka, babu wani rashin tsarki, sai jikinka na da tsarki. Wannan a cikin Malikiya ne, amma Al-Abhari sunan garin su kenan, sunansa Shehu Jafaru. Shi ya kawo wannan, shi ma ba malike ne, ya ce to lalle jikinka mai tsarki shi ma hada shi. Fawa izin saminu habin nazari, a kallo da tattaunawa ko kuma da nazari na malamai haka suka samu cewa wato wannan yana farilla ce ta takwas a cikin Malikiya. Amma kamar littafin Ɗan Rushidi ya kawo farillan inda wato Malikiya abunda sauran masabobi suka tafi, na gaya muku duka masabobi karkab ɗinsu sun yi ittifaki farillan alwala guda huɗu duka akwai su. Amma sauran duk banda guda hudun nan, duk guda takwas da kaji an kawo maka a nan, to karkab sauran guda huɗu akwai wanda wasu masabobin sun yarda da wasu, akwai wanda a cikin Malikiyan ma akwai waɗanda su ba su yarda da wasu shashin ba. Shine inda shi Ɗan Rushudu yake cewa furuduhu qad waradat samaniya, lalle farillan alwala su a wajen su Malikawa guda takwas ne. Yace igdibiha fi sirri wal alaniya, ka tabbatar ka hukunta su a bayyane da a ɓoye. Sai yake cewa awwalu hal badu bi ghasl wajhi, farilla ta farko a alwala fa wankin fiska. Yace kama ata munabbahan alaihi, kamar yadda aka zo ake faɗakar da kai. Yace wa ghaslukal yadaini lil marafiqi, wanke hannunka har zuwa gwiwan hannu, to wannan farilla ce ta biyu. Wa masukar ra'asi, ka shafi kanka wato bima'il lasiki. To amma shafan kan nan ya ce bima'il lasiki, da ruwa ne ɗan fararre, wato zaka jika hannunka da ruwa, ba wai cika hannunka da ruwa zaka yi sai ka kurara wa kanka ba, a'a, ruwa ne zaka jika hannunka ya zama yana da damshi, shine ma'ul lasiki, ruwa ɗan fararre a cikin fatan hannunka ya zama hannunka akwai damshi, sai ka shafi kanka da shi. Sai ya ce to wannan kenan. Sai ya ce wa gasluka rijlaini lil ka'baini, wanke kafafuwanka har zuwa idon sawu. Fa hazihi al furudu fardu aini, wa'annan su ne farillai na asali wanda suka zo daga Qur'ani. To ya ce ittafaqan nasu alaiha ajma'u, annasu malamai ittafaqa sun haɗu gaba ɗayan su, kowa ya yarda, sun yi ijma'i akan wa'annan lalle farillan alwala ne don Qur'ani ya kawo. Wala khilafa fihim fiha anhum yusma'u, ba a samu wani saɓani tsakanin malamai ba cewa wa'annan ba farillai ba ne tunda Qur'ani ne ya kawo su. Sai yake cewa wasnani fi masabina jaliya, to ga ƙwaya biyu a Malikiya, karkan Malikiya sun yi ittifaki wa'annan farillai guda biyu akwai su.
A cikin malikiyan akwai sauran. Yanzu tun daga huɗu duka masabobi sun yi ittifaki, ga guda biyu wanda malikiya suka yi ittifaki a kansu. Kun ga akwai shida a wajen malikiya kenan. Yanzu duk wani ba maliki farillai guda shida an yi ittifaki, wayannan wajibi ne sai ka yi su. Shine sai yake cewa wato wasnani fi masabina jaliya, ya ce wa bittifaqi fi hawayen niyya. A wajen ba malike gaba ɗaya, wani malami ba malike, niyya wajibi ne a wajensa, dole sai ka yi niyya. Yace wa mutlaqul ma'i ma'an ya ƙare ruwa a samu, kamar yadda kuka ga malamin nan ya kawo, ya ce wal ma'u dahiru min rakidin aw sa'ilin aw qadir. To sai ya zama ruwan mai tsarki ne, tsarki kuma irin wanda malikiya suka yi definition ɗinsa, mutlaqu, wanda babu ƙanshinsa bai canza ba, ɗanɗanonsa bai canza ba, kalansa bai canza ba. Akwai masabobin da su a wajensu fantan nan zan iya ɗaukan ta yi alwala da ita, fanta dai da kuka sani. Kaga kenan ba malike shi a wajensa baka yi alwala ba, ko ba zai bi ka sallah ba, don shi a wajensa baka yi alwala ba, ko ba haka ba? Kaga in ma kana cikin wannan masaban ko kuma ka tafi shashin su suka kawo maka fanta, ai in dai kai ba malike ne ka zo kurkurar baki, fantan nan ba za ta ƙara gaba ba, ko za ta ƙara? Yace wa huwa dahuru, sannan ruwan a same shi mai tsarki, min rakidin aw sa'ilin aw qadir, ko mai zuba ko mai wanda yake kwance a waje ɗaya, ko kuma mai zubowa daga sama. Mai zubowa daga sama in ya sauka a wajen da jasa ya ƙariso ƙasa, kaga bai zama mai tsarki ba. Saboda haka wal kulfu, amma a cikin malikawan ma yanzu kenan mun samu malikiya sun yi ittifaki akan farillai guda shida, guda huɗu a Qur'ani ko guda don ɗayan ma kanta, wato na ruwa mai tsarki shi kansa, shi ma a cikin Qur'ani suka ɗauko wannan ruwan, inda Allah yake cewa wa nazzalna minas sama'i ma'an dahura, mun saukar daga sama ruwa mai tsarki. Shine aka ce to menene ruwa mai tsarki? Ma kana dahiran fi nafsihi mudahiran li ghairihi, ruwan da yake tsarkake, mai tsarki ne shi karan kansa, sai ya hau irin definition ɗinsu, mudahiran li ghairihi, zai iya tsarkake wani ruwan. Wato yanzu kamar ruwan fitsari ya taba ka, to wancan ruwan da suke faɗa zai zo ya iya kawar da wannan ruwan fitsarin, ka je ka yi ibada. Kuma fitsari ya taba ka, in ka ɗauko wannan ruwa mutlaqu ɗin sai ka wanke wajen, kaga yawon. Yanzu wajen ba malike idan fitsari ya taba ka sai ka ɗauko kwanta ka zuba ka wanke wajen, to a wajen ba malike ba kai tsarki ba, da sauran masabobin ahli suna ba kai tsarki ba. Saboda haka sai ya zama ya ɗauki wannan siffa cewa mai tsarki ne shi karan kansa, mai tsarkakarwa. Kar ku manta fa cewa fanta mai tsarki ce ba, amma za ta tsarkakar? Za a wanke fitsari da ita ko a yi tsarki? Ba zai yiwu ba. Ko ka je ka yi wankan janaba. Saboda haka to lalle a cikin malikiya wal kulfu fil fawri, an yi saɓani a cikin malikiya, wato gaggauta wannan ba duka malikiya suka yarda cewa alfauru ba. Saboda haka waɗanda ba su yarda da fauru ba, kaga kenan idan yanzu yana bakin shagonsa ya zo ya wanke hannu, fiska ya wanke hannu, sai aka zo sayan su omo, su siga da sauransu, wato ko ya dawo hannunsa ya bushe, fiskansa ta bushe, zai ci gaba da alwala, saboda shi bai yarda da fauru ba dama. Amma wanda ya yarda da fauru, dole alwala ta rushe, sai ya sake ta daga ƙasa. Sannan wa fit tartibi, jerantawa kamar yadda Allah ya jero, waqsulu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fadaharu. Ko to wannan jerantawa ya zama dole, wajibi ne, amma ba duka malikiya suka yarda da wannan ba. Su malikiyan kansu sun yi saɓani. Yanzu mutum ne zai yi alwala, sai ya fara da wanke kafansa, sai ya zo ya yi shafan kai, ya zo ya wanke fuska, sai ya dawo hannu. Ya yi yadda Allah ya kawo? Bai yi ba ko? To bai yi ba, alwalarsa ta yi ko ba ta yi ba? To ba ta yi ba a wajen wanda jerantawan ya zama dole. Ta yi a wajen wanda shi bai gamsu cewa dole wato sai an jeranta ba. Allah ya jera, amma a ina ne ya ce maka dole sai ka jera? To inda saɓanin yake kenan. Suka ce to tunda Allah shi ya jera kayansa, to wajibi ne a jeranta din. To wasu kuma suna magana ina ne Allah ya ce dole sai an jera? Ya jera, amma ana so kuma ka jera, amma ka ce wajibi ne in ba a yi ba babu, to ina ne? To shi sa wasu a cikin malikiyan ma ba su yadda wai dole sai na jeranta su yadda suke ba. Kun gane? Shikenan. To wannan guda biyu, Malikiya a cikinsu su ya su malaman su akwai wanda ba su yarda cewa sai an yi gaggauta kuma sai an jera ba. Sannan wayas kudul fawru ma'a nisyani, ƙarshe dai suka ce alfawru din gaggawan, in ka manta alwala kake, an zo za a sayi kaya a shagonka, sai ka kama sai da har ma ka manta alwala kake, can sai ka tuno, sai ka zo ka ci gaba. So saboda haka fauru din ya faɗi kawai, ba kawai ka zo ka ci gaba, babu batun wai sai ka dawo baya. A nan dai suna gwada muku bai da ƙarfi. Wa zikru yulqihi alal insani, amma idan kana sane alwala kake yi, to lalle a wajen su suna ga ka kayi, wato ka shigo da fauru, ka gaggauta da wuri. In ma ana jiran ka ne, maimakon ka je ka kama saidawa ka dawo, to ka gama kawai. Wa zada gairuhu ala hazaini. To a masabin malikiya sabanin da aka yi, wani malami ya kawo ya ce akwai wani ƙwaya ɗaya fa, shi ma malikiyan ba duka suka yarda da shi ba. Shine ya ce taklilu na asabi alaidai, wai mu tsefe yatsun mun nan haka. To wannan ma ba duka Malikawa suka yarda da shi ba, cewa wai farilla ne, ba dukan su ba ne. Saboda haka suka ce ƙwaya wajen uku ne ma. Saboda haka wal maru bil yadi alal adai, akwai to cuccuɗanyawa, wannan ma ba duka malika suka yarda da shi ba, cewa wai sai na yi ta cuccuɗanya na gudun lam'a, irin bibiya ɗin nan, don kada wani wajen lam'a ya same shi. To wannan suka ce wato ma umumiha bi naglil ma'i, in dai ka gangamar da wajen da ruwa, ka wadata ruwa, wato ba dole ba ne. Wa kaunuha dahiratan min ad-danas, ruwan ya zamanto mai tsarki ne, bai da wani najasa tare da shi. Isla ya sai huduruha ma an najasa, duk da cewa idan ruwa bai da tsarki, wato ba zai yi a tsarkake kuma da shi ba. Wa ya faɗi wannan? Sai ya ce wakila fit tartibi fardun wajibin. Wasu malamai suka ce jeranta wannan farilla ce ta asali. An malikin, an sa yurwa, an rawaito shi ne an malikin, daga wajen Imamu Maliki. Fala tujanibi, in dai ba maliki kake, kar ka nisanci wannan. To wannan kenan. Don haka haka suka yi ta saɓani a kai. To yanzu abin da za a yi, ya ce wa sunan wudu'i fa'alam, ka sani sunnonin alwala sab'un, guda bakwai ne. Sunnonin alwala shi ma guda bakwai ne. Awwaluha gaslul yadaini shar'u min qabli idkarihi mal ina'u salasa marratin ma'an wila'a wa madmidil fama summa stanshiki wa dun alastin sarihi wa haqiqi wa radduka al yadaini fi muhkamihi min mu'akkir rasi ila muqaddami wa masukal uzunaini zaka sunna bi zahirin wa batinin min hunna wajaddidil ma'i lahuma kazaka ata an Ibnu Umarin maulaka wa adda fil masnuni min buqadi gasal allazi fi sirgi min bayadi wa indana tartibu fil masnuni wa man yaqul bi aksihi majnuni. Sunan wudu'i fa'alan ka sani, fa fa'alan ka sani sunan wudu'i, sunanin alwala sab'un guda bakwai ne. Awwaluha, na farko, gaslul yadaini, zaka fara ne da wanke hannunka, shar'u, to da shi ake farawa. Awwalu farko, shar'u shi ma da shi, mafarin abu shine shar'u, ai mabda'u shay'i shine shar'u, ai shine kalmar shar'u ma'ananta kake ji ana shari'ar musulunci, wato inda aka samo shari'ar musulunci mafarinta. Shi yasa Allah yake cewa, wato Allah da kansa ya kawo wannan kalmar, wa shar'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha. Allah ya fara muku mafarin abu, Allah ya fara muku addini daga abun da ya wa Nuhu wasiya, shine wa shar'a, ya fara muku min addini, daga cikin addini, al'amarin ku na addini mafarinsa shine zaka ji shari'ar musulunci. In ka ji shari'ar musulunci, wato daga inda ta samu. To shine awwaluha, na farko, gasul yadaini, wanke hannu, shar'u, to da shi ake farawa. Saboda kila ka taso ne daga yasan kwata ko gyaran mashin ko wani abu, to hannunka nan kila butar ka buɗe take, zaka saka haka kawai ka kai shi ga kurkura ka jefa cikin bakinka, kila bola ka gama ebewa. To kaga daga harkar lafiya ma tukuna ya kamata sai an samu ka wanke hannunka. Saboda haka akwai wanke hannu min qabli idkalihi mar'ina, a kafin ka shigar da shi cikin butan da zaka wanke hannu din, wato da zaka yi alwalan. Salasa maratin, sau uku ne ma'an tare wila a jere. Lalle Abdullahi Ibn Umar ya ce ya ga manzon Allah ya yi alwala ya wanke hannunsa sau uku, sau uku. To a nan kaga sai aka ga cewa ashe wato sunna ne a yi sau uku, koyi da manzon Allah kenan. Wa marmidil fama, a kurkuri baki, sun mastanshiki, sannan a shaƙi ruwa, shi ma sunna ne. Wa dum alastin sari, amma a dawwama in an shaƙan fakar a zamanto ba a fesar ba, a tabbatar an fesar da shi.
Wa haƙiƙi a tabbatar shine wa haƙiƙi a tabbatar an fesar da shi. Wannan kurkuren bakin kafin a yi shi ana ma buƙatan a yi siwaki, domin shi bakin musulmi ana so koyaushe ya zama mai tsafta sosai. Har shi sa manzo Allah yake cewa laula an ashuka ala ummati la amartuhum bi siwaki inda kullu wudu'in, da ba don ina tsoron kar in takura al'umma ta ba da na umarce su su dinga yin siwaki a koyaushe, wanda in ya matsa akan ku dinga yi ku dinga yi sai Allah ya sauko da shi ya zama wajibi. Shine gudun kar ya matsa muku din a wajabta muku sai ya bari. Amma maganan sai aka fahimce ta cewa lalle ana so ku dinga yi. Shi yasa ma shi mai ɗan rushi da yake kawa ya ce wa fi siwaki kaslatun jalila lakinnahu fi adduhu fi fadila. Siwaki yana da falololi masu yawa, amma duk da haka malamai sai suka saka shi a mustahabi. Amma siwaki ya cancanci ma ce ba mustahabi ba ne, saboda an samu malamai sun yi bincike sun samu yana da abubuwa da zai amfani mutum a jikin lafiyar jikinka kawai wajen abu 30, lafiyar da zai haifar a jikinka. An samu yana sa lafiyar ido, lafiyar baki, ƙarfin ƙwaƙwalwa, kai har da ƙarfin mazantakar namiji duk an samu yana da tasiri a kai shi siwaki. Binciken da aka yi an samu amfani wajen 30 yake badawa, amma ya ce duk da haka malamai sai suka saka shi a cikin mustahabbai. Saboda haka ya ce wa raddukal yadaini fi muhkamihi, to dawo da shafan kanka bayan kai shafan kai farilla ne, dawo da shi din to sunna ne. Fi muhkamihi shine muhkamihi, wato cikin dawowan a matsayin kana da masaniya cewa aikin sunna za ka yi shine dawo da shi. Min mu'akkirin rasi, daga ina ne zaka dawo da shi? Daga ƙarshen kanka ila muqaddami zuwa farkonsa. Wa masukal uzainaini, shafan kunnuwanka zaka sunna, wannan sunna ne. Bi zahirin wa batinin min hunna, cikin su da waje. To abun da yasa a nan kuka ga ya ce wa masukal uzainaini zaka sunna, wannan sunna ne. Wata yar matsala ce take ɓoye, shine lokacin da aka ce faksulu wujuhakum, ku wanke fiskokinku, sai aka ce to kunne kam a kayi ne yake ko kuma a fiska? A wanne ne kunne yake? Ko mai zaman kansa ne? In a fiska yake to fafsulu wujuhakum shi wajibi ne. In ka ce a kayi yake, wamsahu bi ru'usikum, kenan shafan kunne shi ma wajibi ne, saboda shafan kai wajibi ne, dawo da shi sunna ne. Amma na farkon to kun ga wajibin ya fi ƙarfin wannan din na sunna din. Saboda haka yanzu kunne zaman kansa yake yi ko kuma a fiska yake ko kuma a kayi yake? To akwai wannan tattaunawa ne, domin sun ce farillan alwala, wato gaɓaɓuwan alwala, kayi kaɗai yana ɗauke da abu guda biyar, yana ɗauke da abubuwa guda biyar. A cikin abubuwa guda biyar kun ga akwai kurkuren baki. Baki a ina yake? Ba a kayi yake ba? Akwai hanci, akwai shi kansa wankin fiska, akwai shafan kai, akwai dawo da shi, akwai kunne. Duka dai abun da yake saman wuya kan ba a kayi ba kenan. To yanzu kunne fiska ne ko ba fiska ba, ko mai zaman kansa ne? Ba wanda ya ba da ansa. Eh, to yanzu kai a wajen ka a kayi yake kenan. To me, to wajibi ne shafansa kenan? Eh, shafansa wajibi ne? To in dai a kayi yake kace, to shafansa wajibi ne kenan. In a kayi yake to shafansa wajibi ne, domin fafsulu wujuhakum, za ku shafi kai. To kuma su malamai sun sa shafan kunne sunna ne. In kuma ka saka shi a kai to wanki ne za a masa, ba shafa ba. To yawa, to shine malam ya ce faɗin cewa sunnan ne ma ya gwada cewa zaman kansa yake. To saboda haka zaman kansa yake, shafa ruwan da zaka yi shafan kai ma da shi, ba da shi zaka yi shafan kunne ba. Sai ce wa masu kaluzuni zaka sunna bi zahirin wa batinin min hunna. To shine shi kunnen kansa lokacin da zaka shafe shi yana ɗauke da sunnoni biyu. Shafansa sunna ne, sabunta masa ruwa don ka bambance shi. Yanzu ne magana kamala ya fito, wato shi ruwansa da kai shafan kai ba da shi zaka masa shafansa ba, sabunta masa ruwa ma sunna ne, koyi da manzo Allah ne, don a aikin manzo Allah haka yake. Saboda haka shi ma zaka sake sabunta ruwa, ka sake jika hannayenka, sannan ka zo ka yi shafan kunnuwa. Yace wajaddidil ma'a lahuma, su kunnuwan nan ka sabunta musu ruwa kaza ka kamar da yadda ya zo a ta an Ibnu Umar maulaka. Wannan maganan Abdullahi Ibnu Umar ne kuma ya ce haka ya ga manzo Allah yana yi. Wa adda fil masnun minhu qadi, alqadi Abdul Wahab ya ce, ya Qadi Abdul Wahab ba Malike ne, ya ƙaro a cikin sunnoni, ya ce gasalan da zai fi surgi min bayani. To mun zo wannan wajen. Kun san malamai suka ce faɗin fiska daga kunne zuwa kunne, amma idan saje ya fito yanzu faɗin fiska daga saje zuwa saje, inda da ya zama dole ka wanke shine daga saje zuwa saje. To shine alƙali Abdulwahab ya ce, ba Malike ne, gasalin da zai fi surgi min bayani, a wanke wannan sudugin shine farfaru wannan kenan, shi ma a wanke shi sunna ne. To kun ga sunnonin sun karu kenan, wato min bayani shine wannan farin. Wa inda na tartibu fil masnuni, ya ce mu a wajenmu a cikin Maliki na gaya muku akwai wanda suke ganin a tartibu an yi saɓani, wasu su ce farilla, wasu su ce wajibi, amma wannan malami shi yana ɓangaren wanda ya ce wa inda na mu a wajenmu a tartibun nan to fi masnuni yana cikin sunnoni. Jeranta wannan kenan, idan baka jeranta ba alwalanka fa akwai ta, saboda shi a wajensa sunna ne. Amma wanda a wajensa a jeranta dole ne, idan fa ba a jeranta ba shi a wajensa alwalanka ba ta yi ba. Saboda haka kaga ko sallah ba zai bi ka ba, domin shi a wajensa baka da alwala don ka rusa farilla ko. Saboda haka ya ce mu a wajen mu jerantawa sunna ne. Wa man yaqul bi aksi, duk wanda ya ce kuma ba haka ba, majnunu, mahaukaci ne. To shi ne a nan malamai suke gyara, bai fahimta ba ake cewa, ma'ana an yi wa kalmar tawili, sai a ce duk wanda ya ce ba haka ba bai fahimta ba, don kalmar ta yi tsanani a shashin ilimi, fagen ilimi a shigo da kalmar hauka kuma. To don haka wayannan su ne abin da ya shafi sunnoni da farillai da sunnoni. Ga nan mustahabbai. Idan muka gama mustahabban nan to sai mu ji wai me yasa aka samu wani abu wai sunansa sunna, wani abu sunansa wajibi, sai aka fahimci hakan. Lokacin da sahabbai suka rayu, kafin mu je kan wannan, sahabi shi fa wannan rabe-raben mu ne yanzu, mu ne a wajenmu, ba dai lokacin sahabbai ba. Wayannan littattafan ma babu, amma su dai yadda suka ga manzon Allah kawai yana yi, kawai su za su yi hakan ba 100% fiye da yadda muke yi. Mu da aka rarrabe mana ma wannan farilla ne, wannan sunna, su kawai yadda suka yi, yadda ya kawai haka za su yi. To malamai ne haka suke zama suke fahimtar kaza fa akwai alamun kaza ɗin nan wajibi. To amma lokacin da kai ka fahimci haka, to dole ne ni na fahimci haka. Lokacin da kai ka fahimci haka, ni ba dole in fahimci haka ba. Shi yasa sai ku ji ana maganar saɓani, wani da wani sun yi saɓani. Illa iyaka ala ayi halin, kar wai don mutum bai fahimci abin da ka fahimta ba wai ya zamo ko yana aiki ba irin naka ba ya zama wai wato kana zafafawa don bai bi ka ba. Kai ma fa wani ka saba wanda inda za a dawo da shi duniya babu kamar sa duniya malamai. Saboda haka wani ya zauna ya ce to ni kaza ɗin ina yanzu ba yanzu muke ganin tartibu jerantawa wajibi ne wasu suke kuma gashi haka Allah ya jera, amma a ina ne ya ce a jera? Da ya faɗan kuma ba sai a bi ba. Amma tun da bai faɗa ba, sai dai ni idan na yi karatu in ce to tun da kaga Allah ya jera ya gwada hakan ya fi. Domin bari ku ji wata 'yar hikima kaɗan tukunna. Yanzu aka ce ka fara da kafanka, to kila daga kwata ka fito, sai ka fara da kafa. Hannunkan nan yanzu in kai makanike ne ka wanke kafanka tukunna ba zai yi baki ba, to za ka dawo kan fiskanka ne ba. Abun kaman wato a al'ada ma za ka ga hakan bai dace ba ko? To kun ga hikiman Allah sai ya ce a fara da wanke ita fiskar. Idan aka wanke ta, a zo a yi shafan kai, a je kafa wadda duk abin da take ɗauke da shi in ka wanke ta daman ka gama. Ya fi hikima, haka Allah ya tsara kayansa. Amma kai da ka zo ka ce ba za ka yi haka ba, to daman ba wanda ya isa ya buɗe baki ya ce ai ga ayar da kuma Allah ya ce dole sai mu yi. In akwai ta kuma kun ga sai a bi. To tunda babu ita yanzu magana ce ta fahimta. Wannan saɓani ɗin ba wato ba a yi wani zamani kai ka ce wai dole sai an haɗu kan abu ɗaya. Wanda ya je teku ya ce zai yashe ta, ya fi ka samun sauƙi akan kai da ka ce wai dole sai an haɗu kowa ya bi fahimtar ka. Saɓani yanzu wata ran aka samu saɓani wanda gashi nan yanzu muna barin wannan babin abun da za mu shigo kenan. Saɓani tsakanin Malikiya da Hanafiya, daman sun fi yawan samun matsala. Saboda Imamu Abu Hanifa mai zaman kansa ne, Imamu Malik mai zaman kansa, amma da Imamu Shafi'i da Hanbaliya duka wayannan ai jikokinsa ne. Imamu Shafi'i ɗalibinsa ne, Bin Hanbal ɗalibin Shafi'i ne. Saboda haka Bin Hanbal jikan Shafi'i, jikan Imam Malik, amma Abu Hanifa mai zaman kansa ne. Saboda haka babu sani ba sabo, idan na fahimci kaza zai iya taka Imam Malik, amma Shafi'i ya isa ne, Imamu Ahmad bin Hanbal ya isa. Saboda haka galibi akwai alaka tsakanin masabobin. Dan sabanin da suka yi akan tsarki, ya ce wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Quru, Allah ne ya kawo kalman quru, wanda aka sake ta ta tsaya ta yi jini uku. To jini, sai Malikiya suka ce ba jini ba ne, tsarki ne, tsarki ne za ta yi sau uku. Hanafiya suka ce jini ne. To ya haka, ya haka kuka ce tsarki kawai? Sai Hanafiya suka ce muna da wani mawaƙi a zamanin jahiliya, don kusan Laraba haka suka fahimta, haka suka fahimta cewa jini ne. Ya ce ya rubba zida'anin wa dabbin faridin lahu qar'un ka qar'il ha'id. Ya rubba zida'anin wa dabbin faridin, damu tsoho, lahu qar'un, yana haila, ka qar'il ha'id, kaman haila mai haila. Kun ga tun a zamanin jahiliya ga wani mawaƙi yayi waƙa ya gwada cewa ƙuru ɗin lahu qar'un, qar'u to jini ne. Ha, sai Malikiya suka ce okay, kun san idan aka san matsala fa a cikin Qur'ani akan wata kalma, to fa fada a cikin jahiliya ake. A jiya suka fahimta, kamar yanzu a nan kuna magana da Hausa, in abu ya gagara, ni na ce fasaranta kaza, kai ka ce, za ku nemi wani ɗan ƙauye ne wanda ya fi ku sanin kalmar ko wani. To haka ake. Shikenan sai Malikiya suka ce to ai mu ma muna da wani mawaƙin jahiliya kuma da ya kawo a ma'anar tsarki. A fi kulli amin anta jashimu gaswatan tashuddu li aksaha azimu azaika muwarrasatan malan wa fi hayyi rifatun lima da'a fiha min quru'i nisa'ika. Kai da kullun shekara shiri kake na ɗamaran yaƙi, za ka tafi ne, wato ko ka je a kashe ka kai shahada, ko kuma ka dawo da ranka, wannan riba ne. Lima da'a fiha min quru'i nisa'ika, na abun da ya saraya na tsarkin da matanka suke ciki lokacin da kake ka tafi yaƙi, su suna tsarki kuma ba mai alaƙa da su na mu'amalar saduwa tsakanin namiji da matarsa. Sai wannan ya fassara cewa tsarki ne. Sai to kun ga nan an yi 50-50. To yanzu dole za a dawo kan hadisi kuma. Sai aka dawo kan hadisi, sai Malikiya suka ce to ga inda, sai Hanafiya suka ce ah to ai ga inda manzon Allah ya ce da'il salata ayyama aqra'iki, ki bar yin sallah a lokacin da kike aqra'iki, jini. To yanzu kaman Hanafiya sun yi nasara ko? Sai Malikiya suka ce ba haka ba ne, ku ne ba ku fahimci. Sai suka ce oke, to yanzu abin da ake nufi a wajen shine idan kalman ƙar'u ashe matsala aka samu, tana ba da fassarori guda biyu, tana ba da ma'ana na jini kuma tana ba da ma'anan tsarki. Kana ɗaukan kalman ƙar'u, wannan ma'anoni guda biyu yana bata. To ya za a yi ba za a samu saɓani ba? Sai suka ce to yanzu wai za su yi wa Hanafiya wayo. Sai suka ce abin da za a yi, idan kuka ga ya zo mufradinsa ƙar'u, amma idan za a yi jam'insa to zai rabu, akwai jam'u taksir, akwai jam'u wato taklif, akwai jam'u kasara. To jam'u da kuka ji ya ce kar, idan kuka ji ya ce ƙuru'u, to sai suka ce tsarki ne, idan kuka ji ya ce aqra'u, to jini ne. Za su yi wa Hanafiya wayo. Wato da su Hanafiya sun yarda to na cikin Qur'ani tsarki ne, na hadisi kuma shine jini. Sai Hanafiya suka ce a kuna ziwa ba yadda za a yi, ba mu kai sahabbai ba. Hum ahalin lugati wa arafu biha, su ne ma'abota sanin harshen Larabci kuma sun fi kowa sanin ta, haka suka bar duniya cikin wannan sabanin. To in dai sahabbai haka suka bar duniya cikin irin wannan sabanin, kai kuma a yanzu don ba a ɗau abin da ka fahimta ba sai me? To haka abubuwan suke. Don haka har ibadojin nan da kuke gani, masu zuwa Saudiya sun sani, idan ka je duk wata masaba da ake jin labarin ta, to zaka je za ku haɗu da shi. In ka ce zaka bi kowa sallah, to wani zai tashi yanzu limamin mu yau idan sarki musulmi ne zai zama sallah, inda ya fatiha ba, kafin daga tashinsa kawai bai yi fatiha ba, kafin ya gama sallah ko dai ya samu muna yin tamu, ko kuma ya samu ba kowa a masallacin ko. To ai su ɓangaren Hanafiya su ba su yarda wai dole sai an yi karatun fatiha ba. Saboda haka kun ga yadda abubuwan su. Fatiha mu dai yanzu a nan Najeriya ba a yi mutumin da ya isa ya za mu bai yi karatun fatiha ba kuma mu bi shi ko.
Duk darajarsa. To amma su Hanafiya ba damuwa, kawai ina tashi ce kul huwallahu ahad Allahu samad, ina gama kawai yi mana rukuni, lafiya lafiya. Saboda sun ce wato faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abun da ya sawwaka muku a cikin Qur'ani. Kuma har malikiyan sun yarda cewa lalle a sallah ne, amma su malikiya a wajen su dole dole, shi ma za mu zo kansa, za ku ga yadda aka yi. Saboda haka za mu takaita a nan insha Allah. In mun tashi sai mu tashi karatu na gaba in Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi wato fada'ilul wudu, mustahabban alwala. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان واغفر لنا ولوالدينا وللولدان. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.